Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya nufa da Cara. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun dora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Zakaran da Allah ya nufa da Cara, kashi na 18. Su Faisal da ke maɓoya wajen suka fito suka nufi wajen Sagir. Ya cakumi wuyan Faisal ɗin ya ce, "Kuna ina wannan ɗan iskan ya zo?" Faisal ya ƙwace daga rukon yana kallon Sagir ya ce, "Mu ma ba mu san ta inda ya bullo ba." Tsaki Sagir ɗin ya ja ya ce, "Da alama ba ku san aikin ku ba, tabbas zan canza wasu." Faisal ya ce, "A yi haƙuri oga, za a gyara." Tsakin ya sake ja a karo na biyu yana gyara wandonsa ya ce, "Duk yadda za a yi ku nemo min wadda zan fanshe a kanta, ba zan iya jura abin da nake ji ba." Faisal ya ce, "Wannan mai sauƙi ne, ka jira a mota za mu kawo maka su sai ka zaɓa." Sagir bai yi magana ba, kawai ya wuce ya ba su guri. Sai a lokacin sa'ad Shafa suka ƙara sagun su. Faisal ya dube su a ransa ya ce, "Shikenan ma. Na huta." Don haka a fili ya ce, "Mu je mota, akwai inda za ku raka mu." Cikin murna suka ce, "To." A ɓangaren Dr. Umar kuwa, ko da suke tafe a hanya a nan suka tsinci hijab ɗin Amira da jakarta. Ɗauka ta yi ta saka, duk jikinta duk jinta take yi wani iri tun ɗazu, ta kasa sakewa sai satar kallon Dr. Umar take. Sai dai tana mamakin yadda ta ga fuskarsa a haɗe tamkar hadarin tsakiyar August. Gefe guda kuma tana jin wani irin raɗaɗi da zafin abin da su Anti Shafan suka yi mata. Haka suke tafe babu mai cewa kowa uffan har suka zo bakin gate. Sai a lokacin ya dube ta a kaikaice, murya can ƙasan makoshinsa ya ce, "Gobe ki tabbatar kin zo da wuri saboda kotu za mu je." A razana ta ce, "Kotu kuma?" Cikin ɓacin rai ya ce, "Ba za ki ba ne?" Girgiza kai ta yi a hankali, ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri, murya na rawa ta ce, Mi za mu yi a wajen?" Dr. Umar kamar ba zai yi magana ba, can ya ce, "'Yancin ki za a ƙwatar miki. Ba za mu bar case ɗin iya wajen 'yan sanda ba, saboda wasu 'yan sandan sun ƙware wajen cin hanci da rashawa. Shi yasa nake so a wuce da case ɗin direct zuwa gun alƙali, a yi miki iyaka da shi, sannan shi ma ya fahimci munin abin da yake shirin yi." Zuba masa ido ta ta kasa ɗaukewa, wani irin abu ne ta ji ya saukar mata tun daga tsakiyar kanta har zuwa ƙasan ƙafarta. "Kin fahimce ni kuwa?" Ta ji ya katse mata shirin nata cikin daka tsawa. A firgice ta dawo hayyacinta tana kaɗa kai tamkar ƙadangare. Dr. Umar taɓa baki kawai yayi tare da wucewa cikin takunsa na isa da mulki, ko waiwaye baya yi. Tsaye ta yi kamar wata sokuwa, ta bi shi da kallo, ƙirjinta na bugawa a hankali, sai da ta ga ya ɓace mata da gani sannan ita ma ta dawo hayyacinta. Da sauri ta tsare abin hawa da zummar komawa gida, yau kam ta yafe lecture ɗin. Tunda ya zauna a ofis ya shiru yana tunano abin da ya faru. Kamar da wasa tun safe ya shiga cikin school ɗin saboda duba littattafansa dalilin final exam ɗinsu da ya take karatowa. Wannan karatun shine burinsa na farko a rayuwa, shi sanya yake dagewa matuƙa don tsira da mutunci. Shi mutum ne da bai cika son hayaniya ba, especially idan yana karatu. Shi yasa ya zaɓi da ya je bayan kango, ya san ba a cika zuwa wajen ba. Tun daga nesa yake jiyo ƙara sama-sama saboda shi ba can lungun ya shiga ba, ba can lungun ya shiga ba sosai. Amma saboda ƙarar da take yi yasa ya jiyo su, tun yana sharewa har abin ya faskara. A hankali ya miƙe yana bin inda ƙarar take fitowa har ya cin masu. Rantsa idon sai da sauri yana jan tsaki da ƙarfi saboda yadda ya ga yanayin su. A duniya idan akwai abin da ya fi tsana, bai wuce case ɗin fyaɗe ba. Ya tsani duk wani namiji mai irin wannan halin, yana kuma tausayawa duk wata mace da irin wannan tsautsayin ya faɗa musu, musamman idan aka kawo musu patient abin tausayi abin tausayi. Wasu ma yara ne ƙanana wanda ba su san meye rayuwa ba, amma saboda zalunci na wasu mutane sai ka ga sun ɓata musu rayuwa. A har kullum mamakin irin wannan azzaluman mutane yake, shin anya suna tuna ranar sakamako kuwa? Suna tuna kwanciyar kabari? Suna tuna rayuwar barzahu? Kai, ina, kansu suka sani, amma insha Allah duk wadda aka zalunta Allah zai saka masa, domin Allah baya bacci, yana jiran su can a madafa a madakata. Buga desk ɗin gabansa aka yi da ƙarfi, ya ɗago kansa a firgice. Dr. Sadiq ne tsaye a gabansa ya ce, "Wai abin jiya ne har yanzu baka huce ba?" Tsaki Dr. Umar ya ja kafin ya ce, "Sai ka ce kai a yi ta abu ɗaya.
Dariya Dr. Sadiq yayi yana zama ya ce, "To me ya faru? I know akwai matsala tunda na ga ka zurfafa a tunani." Dan huci Dr. Umar ɗin ya furzas kafin ya kwashe kuma ya faɗa masa. Dr. Sadiq ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Ni a gani na tunda har haƙarsa bata cimma ruwa ba, ka bar shi kawai, Umar." Dr. Umar ya kalle shi rai ɓace ce, "A bar shi?" Dr. Sadiq ya girgiza kai ya ce, "Kwarai kuwa, dalili shine ka san shari'ar ƙasar nan yanzu idan ba sakar musu mugun bugun Abuja akwai akai ba, wallahi ba sa cika shari'a gaskiya ba, kuma ka san waye Sagir sarai zai iya siye su." Dr. Umar ya yatsa na fuska ce, "Dole ne a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Idan aka ƙyale shi haka zai yi ta lalata yaran mutane ana ji ana gani, don haka ko ubansa waye sai na maka shi a kotu." Shiru Dr. Sadiq yana hango abin da zai je ya dawo, to amma ya san halin friend ɗin nasa da kafiya, don haka ya ce, "To shikenan, Allah ya jagora." "Amin," Dr. Umar ya furta haɗi da miƙewa tsaye shige toilet. A ɓangaren Mira kuwa, ko da ta je gida ta yi sa'a mun bata nan, hakan ya bata damar shigewa ɗakin su. Tana zuwa ta faɗa toilet dan gabaki ɗaya jikinta ya yi tsami ga ƙasa saboda artabin da ta sha ɗazu. Wanka take tana shafa kumfar da ke jikinta, amma hankalinta kacokam ya tafi kansa. Ta rintsa idanta sai ta hango pink lips ɗinsa na motsa lokacin da yake ikirarin karɓar mata 'yancinta. "Oh my God!" Amira ta furta hakan a ranta, sai yau ta ƙare masa kallo, dama haka yake? Eh, no wonder su Anti Shafa suke susucewa a kansa. Ashe da walakin. Ruwa ta sakar ma gashin kanta tana ƙara tuno tashin hankalin da ya faru da ita ɗazu. Me yasa take haɗuwa da 'yan iska masu sanyi mata fyaɗe wai? Me ya laifinta? Ita ba wani kwalliya arziki take ba, amma ta rasa dalilin da yasa Sagir yake binta. Ta tsani mutumin nan tsanar da bata taɓa yi wa kowa ba tunda take a rayuwarta. Ranta yana suya idan ta tuna irin ƙiyayyar da su Anti Shafa suke mata. Hakan dai ta fito wankan, sannan ta samu kayanta ta saka. Tana kwashe wanda ta cire ta kalli rigarsa ta ɗazun. Murmushin da bata shirya bane ba ya ƙwace mata. A hankali ta runguma rigar a kirjinta tana shakar kamshin da ke tashi a jikin a hankali. Nan ta jingina jikinta gadon su Anti Jamila, ta rintsa ido, rigar a fuskarta take bacci, take bacci yayi awon gaba da ita. Sa Anti Jamila ko da suka shige mota ba su suka tsinci kansu ba sai a gidan shedancin Sagir. Dama yana da gidan da ko su Daddy ba su san da shi ba. A nan yake sheƙa ayarsa da 'yan matan da ya kwaso. Aiko suna zuwa ya zaɓi Anti Shafa da ke 'yan hannu ne, tuni suka ba da kai. Nan ya yi ciki da ita, to su ma su Faisal ba a bar su a baya ba, nan kowa ya rarume su dan sauke gajiyarsu. Sosai Anti Shafa ta ji jiki saboda duk wannan ƙarfin akan ta Sagir ya juye. Haka dai komai ya kammala tana fama da ciwon kwankwaso. Suna tsakiyar falon Sagir ya ji an kira shi, kamar ba zai ɗaga ba ma, sai da aka kira kusan sau biyar sannan ya cira a tunzure ya ce, "Wai uban waye yake magana?" Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, na zo gidanku ban same ka ba. Ana tuhumar ka da wani laifi ne, shi ya sanya muke so mu je da kai don amsa tambayoyi." Tsaki Sagir ya ja ce, "Sai zuwa gobe zan zo." Daga ɗayan ɓangaren ɗan sandan ya ce, "Shi kenan," ya faɗa jikinsa na rawa kamar Sagir ɗin na gabansa. Gabaki ɗaya 'yan sandan tsoron magana suke masa yanzu ma, dalilin tijarar da Dr. Umar ya musu ne yasa suka ce za su sako shi a gaba. Kallon su Sagir yayi ransa na zafi, har yanzu bai ji kwaɗayinsa ya koma ba, musamman da ya hango kayan alatin Amira da suka yi masa ta leƙo ta koma. Ya ce, "Yarinya a gidanku take ko?" Anti Shafa ta girgiza kai cikin yauƙi tana shafa masa a ƙirji, duk murna ta ishe ta. Turar da hannun nata yayi yana miƙewa tsaye da sauri ya ce, "Mu je ku kai ni inda take." Da sauri su Anti Jamilan su ma suka miƙe tare da yaransa gabaki ɗaya suka shige mota. Faisal ya ce, "Oga, me za mu yi mata yanzu?" Sagir ya ce, "So nake yi na nuna wa waccan marar mutuncin iyakarsa, wai dan tsabar wulakanci ni zai kai ƙara." Faisal ya sa a dariya ya ce, "Da alama ya manta waye kai." Sagir ya ja tsaki da ƙarfi ya ce, "Bar ɗan kutumar kaza, sai na nuna masa hauka zai gane ba shayi ni ba shayi bane. Zai gane shayi ba ruwa bane ba." Anti Shafa ta tsoma baki da faɗin, "Kar ka ji komai, muna bayan ka a koda yaushe." Su Anti Jamila suka haɗa baki wajen furta ƙwarai kuwa. Daidai lokacin suka iso ƙofar gidan nasu. Anti Jamila ce ta fita don kiran Mira kamar yadda aka bata umarni. Mira na ɗaki ta ji shigowar Anti Jamilan ba zato.
Ta ji kawai ta jawo ta saura kaɗan ta bige da ƙofa. Ta yi azamar riƙewa a kiɗime ta ce, "Ina za mu je ne wai?" Anti Jamila ta ce, "Gidan ubanki za mu, shegiya mai baƙar zuciya." Ta ƙarasa maganar daidai lokacin suna fitowa falo. Mira ta ƙwace hannunta da ƙarfi ta ce, "Babu inda za ni." Anti Jamila ta ce, "Idan baki wuce mun je ba, sai kin kwamace kiɗi da karatu." Ta yi magana cikin daka mata tsawa. A mugun tsorace Mira ta bi bayan ta Anti Jamila. Suna fita gate ta hango motoci daga nesa da su, gabanta ne ya faɗi. Kafin su ƙarasa har Sagir ya fito waje. Tsumu tsumu ta gaban kanta a ƙasa, ta kasa furta komai, jikinta sai rawa yake yi. A tsawace Sagir ya ce, "Amira ko?" Amira ta girgiza kanta, har yanzu bata ɗago ba. Sagir ya ce, "To ki buɗe kunnuwanki da kyau. Ban san me ya haɗin ki da wannan ɗan iskan ba, amma na ga yana shiga sabgar da bata shafe shi ba. Na san kin san za a yi zaman kotu, to wannan ba matsala ta bace, don kuwa ba wannan ne farkon mu ba. Zaɓi zan baki cikin biyu, ki ɗau ɗaya, wanda dai ya yi miki wannan matsalar ki ce." Sagir ya tako inda take, Mira ta matsa baya. Sagir ya ce, "Idan aka tsaya a kotu aka tambaye ki gaskiya waye yake shirin yi miki fyaɗe, amsar da zaki bayar ki ce Umar ne." A razana Amira ta ɗago kanta tana bin shi da wani matsiyacin kallo. Ware hannunsa Sagir ya alamar ko a jikinsa, ya ci gaba da faɗin, "Ko ki mai da ƙaran nan ta koma kansa, ko kuma na sa a kashe shi kuma na ɗora alhakin kisan a kanki." Yanzu kam kallon tsoro Mira ta bi shi da shi. Sagir ya girgiza kai ya ce, "Tabbas wannan shine zaɓin da za ki yi. Ko ki yi ko ki ƙi, abin zai biyo baya. Zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya." Ya yi magana yana mai juya baya don shigewa mota, yayin da ita kuma aka barta a tsaye tamkar gunki. Barin su wajen ke da wuya, Faisal ya ce, "Oga, yanzu me amfanin sai ka nemi taimakonta don ta rufa maka asiri bayan kana da yanda za ka yi ka kori karar?" Wani munafikin murmushi Sagir yayi yana shafa wani ɗan iskan askin kansa da aka gagara gefe-gefe, ya ce, "Da na yi niyya tun ina zaune a gida zancen karar za ta sha ruwa, to amma wannan ita ce dama ta ta farkon da zan wulaƙanta Umar a bainar jama'a. Dole zancen fyaɗe ya juye ya koma kansa tare da haɗin bakin su. So nake yi na ga ina ƙarshen ji da kansa zai tafi. Na ga ina isarsa da mallakarsa zai tafi. So nake na ga disappointed face ɗinsa idan ya fahimci wacce yake neman taimakawa ta goyi bayana wajen maida ƙarar kansa. Da kyau mutumina." Faisal ya furta yana tafi kafin ya ce, "Amma kana ganin za ta yadda a maida martanin kansa?" Sagir ya kalli Faisal kafin ya kalli su Anti Shafan da suka yi suman tsaye zaune suna jin wanda ya shafe su a iya tuggu. Tare da goyon bayan ku nake son komai ya tafi. Tare da goyon bayan ku nake son komai ya tafi daidai. Dole a tsoratar da ita yanda za ta amince. Gaba ɗaya su girgiza kai suka yi alamar za su ba shi goyon baya. Tunda suka barta a wajen ta yi tsaye tamkar gunki, kai ka ce ba ta numfashi saboda shiga tsananin firgici da tashin hankali. Kaɗan ya rage wani mai mota ya bige ta a layin nasu saboda mutuwar tsayen da ta yi, ba ta jin ƙarar komai. Sai da ya yi mata hon mai ƙarfi kafin ta dawo hayyacinta. A tsorace ta matsa gefe tana sauke ajiyar zuciya. Cikin hanzari ta nufi gate ɗinsu, ƙirjinta na dukan uku uku. Shigarta gida ke da wuya, ta yi zaune dan nan falon su tare da riƙe kanta cikin wani yanayi na tashin hankali. Ba a daɗe ba kuwa sai ga su Anti Shafan sun shigo gidan saboda suna son sake firgitar da ita. Tana ganin su ta miƙe tsaye cikin takaici da ɓacin rai ta ce, "Yanzu duk abin da kuka yi min bai ishe ku ba har sai kun sa wani a ciki?" Anti Shafa da Anti Jamila suka bi ta da kallo tare da rungume hannayensu a ƙirji. Hakan ya sa Mira cikin yanayi na mai shirin kuka ta ce, "Kun so cutar da ni, Allah ya tsare ni a dalilin wannan bawan Allah. Saboda haƙarku bata cimma ruwa ba, shi ya sanya kuke son ɓata masa rayuwa. To wallahi ku sani, in dai ni ce ba zan taɓa ba da shaidar ƙarya a kansa ba, sai dai ku ƙarata da barazanar ku, ku bar ni." Wata irin shaiɗaniyar dariya ta ga sun fashe da ita suna tafa haɗi da nuna ta. "Like seriously?" Anti Shafa ta furta tana dariyar keta kafin ta ci gaba da faɗin, "Kina wasa da abin da Sagir ya ce ko? A lalle da alama kina son ƙara rayuwarki a prison, don matuƙar kika ki ba da shaidar Dr. Umar sai dai wani ba shi ba." Anti Jamila ta ce, "Ni dariya ma ta bani, wai ita ce mai ja da mu. Haha, lalle yarinya kina wasa da rayuwar ku duka." Ta faɗa tana kallon Amira. Takaici ne ya kama Amira, kawai ta wuce ɗakin su tana share hawaye. Gaba ɗaya hankalinta ya kasa kwanciya.
Tafiyar take da wuya Anti Shafan ta danna kiran Sagir yana ɗagawa da sauri ta ce, "Da alama fa ba za ta yadda da abin da ka ce ba, don gashi ma har tana maida mana magana." Wani wawan tsaki ya ja kafin ya ce su saurari zuwan shi, nan suka yanke wayar. Ba a fi mintuna 30 ba sai ga kiransa ya shigo unguwar shi da mutanensa na ɗazu. Da ƙarfi da yaji Anti Shafan da Anti Jamila suka fitar da Mira daga gidan har zuwa bakin motarsu. Da yake unguwar irin mai shirin nan ci sai a yanka mutum ma ba a san an yi ba. Mai gadin su kuwa tsoron yaran gidan yake saboda kar a kore shi, shi ya sanya yake lallaba aikinsa. Mom kuwa bata dawo gidan ba, haka zalika Dad baya gari. Zuwan su bakin motar ke da wuya su Sagir suka fito. Dagowa kai Amira ta yi tana bin sa da mugun kallo ta ce, "Azzalumi, ba zan ba da shaidar ƙarya akan mutumin da ke son kwatan min yanci na ba." Sagir ya busa hayakin sigari yana mata wani kallo ƙasa-ƙasa irin na tatattun 'yan iska kafin ya bushe da dariya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.